Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna roƙonka da idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma ka daɗe a cikin wannan tasha, to ka danna mana alamar like. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ƙarni guda kenan nake dakon zuwanka. Labari na labari ne mai matuƙar tsayi, babu isasshen lokaci a yanzu, saboda akwai muhimman abubuwa a tare da kai. Amma ina so ka sani cewa tsawon shekaru 100 da na shafe, na shafe su ne ina yi maka gadin wannan takobi. Domin kuwa labari ya isar mana daga ma'abota ilimin tsafi cewa ku biyu ne rak za ku iya sarrafa wannan takobi. Ku ne kaɗai za ku iya sarrafa wannan takobi ku yi duk abin da kuke so da ita, in ji wannan dodo. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Daga kai kawai sai Sadauki Amfasu na ƙasar Amfasada, wanda shi ma a yanzu haka yana nan akan hanyarsa ta tafiya neman waɗannan abubuwa guda uku. Ya taho ne domin ya sami waɗannan abubuwa guda uku ya kai wa ɗan uwansa Sarki Huluf, wanda yake shine sarkin ƙasar Amfasada. Hakika Sadauki Amfasu jarumi ne mai matuƙar ƙarfi sosai, sannan kuma yana da matuƙar dauriya. Sadauki Amfasu yana da irin ƙirar mutanen farko, yana da matuƙar tsayi sannan kuma gashi da jiki. Hakika Sadauki Amfasu azzalumi ne, ba shi da tausayi ko musƙala zarratin. Sadauki Amfasu ba shi da imani, baya tausayawa musamman ma akan mata. Saboda tsananin tsanar mata da Sadauki Amfasu ya yi a yankinsu, sai da yankinsu ya kasance babu mata, mata sun yi ƙaranci. Wasunsu diya biya kakkashe su, wasu kuma sun yi hijira ya zuwa wasu nahiyoyi sun bar yankin da yake. Wannan tsana da Sadauki Amfasu ya yi wa mata abin ya samo asali ne tun bayan da ya faɗa kaidin mata tun yana ɗan kimanin shekara 18 a duniya. Labarin Sadauki Amfasu labari ne mai matuƙar ɗauke da abin al'ajabi tare da abin tausayi. Hakika a yanzu ba mu da wadataccen lokaci da zan tsaya in ba ku labarinsa, domin kuwa labarinsa dogon labari ne. Mamaki ya matuƙar rufe su Sadauki Hashimar da su da sauran mutanen da suke gurin. Sadauki Hashimar ya dubi wannan dodo tare da tambayarsa, "To kai yanzu ina dalilinka na zaman jira na har ya zuwa wannan lokaci da kake yi?" Dubansa ya yi tare da wangale wani bakinsa mai matuƙar girma, inda ya ci gaba da bashi labarin kansa kamar haka. Bakin nasa yana da matuƙar zurfi kamar zurfin rijiya gaba dubu, haka ya ci gaba da magana yana ba wasu Sadauki Hashimar labari. Ci gaba da magana inda ya ce masa, "Ya kai wannan sadauki, ka sani ni sunana Murshil, sannan kuma ni ba aljani ba ne, ba wata halitta ba ne ta daban, ni ma bil'adama ne kamar kai, amma kuma na sami wata matsala ne wadda a yanzu zan baka labarinta. Ni ma nan na koma wata halitta ne sakamakon na buɗe wata battar ƙarfe da take cikin fadar sarkin dodannin duniya. Shi wannan sarkin dodanni wanda ake kiransa da Sarki Lawanu. A daidai lokacin da wannan abu ya faru, a wannan lokaci ina saurayi, ban wuce kimanin shekara 25 ba. Hakan ya faru ne sakamakon wata gagarumar matsala da na fuskanta. Ya faru ne sakamakon ɓatar matata masoyiyata a bar alfaharina. Wannan dalili ne ya sa ni na fito na shigo daji domin neman ta ko Allah zai sa na dace. Ni na kasance bafatake ne, ina harkar saye da sayarwa ya zuwa garuruwa daban-daban. Ina sayo fatu na sayar da su domin na ci riba." Sadauki Hashimar ya tambaye shi, "Wani irin fatu kake saidawa?"
Wannan dodo ya gaya ma Sadauki Facimar cewa ina sai da fatun namun daji ne. Wata rana sai hanya ta biyo da ni ta cikin wannan dokar daji, ni da ‘'yan uwana. Yanzu dukkaninsu sun mutu, saura ni kaɗai kawai na rage. Shi dai wannan sarkin dodanni ya kasance shi kaɗai yake rayuwarsa a cikin wannan dokar daji, daga shi sai matarsa. Ya kasance ba shi da wani abinci idan ba naman mutane ba, sannan kuma sai jinin al'umma da ya zama masu tamkar ruwan sha shi da matar tasa. Ina cikin tafiya ne sai hanya ta biyo da ni zuwa cikin gurin makwancin wannan dodo. Daga nan ne sai na shiga da niyyar na bincika ko da zan dace na sami abin da na fito nema. Da yake ina tafiya ne ina bincike ko da zan sami abin da na fito nema, wato matata. Da haka ne na shiga har zuwa can cikin kogon ba tare da na yi aune ba. Ina cikin tafiya ne sai na ci karo da wata battar ƙarfe wadda aka ɗaure ta da wani baƙin sasari na ƙarfe. Nan da nan na zare takobina, inda na sanya takobin na sare wannan sasari. Cikin ƙanƙanin lokaci sai kogon nan ya fara wata girgiza tamkar zai rushe. Ban yi aune ba sai gani na yi wannan dodo ya dawo cikin sauri, hannunsa riƙe da wasu mutane mutum biyu suna ta famar wutsul-wutsul. Wani irin riƙo ya yi wa waɗannan mutane, inda ya riƙo su tamkar ya riƙe wasu ɓeraye. Ƙafafuwansu ya riƙe, kawunansu suna ƙasa, haka yake ta famar tafiya da su. Ita kuma matarsa tana biye da shi ɗauke da shirga-shirgan itatuwa. Bishiyoyi suke tsinkewa domin su zo su haɗa wuta da su, haka ta ɗauro waɗannan bishiyoyi inda suka taho da su suka shigo zuwa cikin wannan kogo. Ko da na hango su na tabbatar da cewa idan har suka zo to haƙiƙa kwanana ya ƙare. Cikin sauri na buɗe wannan battar ƙarfe na faɗa cikinta, inda na ɗan buɗe murfinta nake ɗan leƙowa kaɗan-kaɗan. Ina hangen su yayin da suka zo suka wuce zuwa ciki. Amma shigar suke da wuya suka fara sansane-sansane, ga dukkanin alamu suna jin ƙanshin bil'adama a gurin. Sun ɗauki lokaci suna ta famar buɗe-buɗe a gurin koda za su yi karo da ni, amma duk da haka ba su sami nasarar ganina ba, kuma ba su sami nasarar duba cikin wannan battar ƙarfe ba. Dalilin wannan ƙamshi nawa da suke ji ya kasance babu inda ba su buɗa ba, amma hankalinsu bai kai kan wannan battar ƙarfe ba. Rashin ganina da suka yi sa suka haƙura suka koma kan aikinsu. A gaban idona matarsa wato Shamshamu ta ɗauko wata ƙatuwar tukunya inda ta haɗa wuta ta ɗora ta akan wuta tare da wannan manyan itatuwa da suka ɗauko. Nan da nan wuta ganga-ganga ta kama da ci a wannan guri, inda suka shiga suka ɗebo wasu irin kayayyakin haɗi aka haɗa aka zuba a cikin wannan tukunya. Ina kallon su suka ɗauko waɗannan mutane suka kafa bakunansu suka bincina suka zuƙe musu jini tas. Bayan sun kammala zuƙe jinin jikin waɗannan mutane ne, sai suka ɗauke su suka wulla su a cikin wannan ɗirkekiyar tukunya. Haka suka yi ta zaɓalɓala har suka gama suka juye. Bayan sun ci abinci ne duhu ya shiga. Mai gidanta ne ya shirya tafiya domin ya je nemo musu abin kalacin da za su ci na cikin dare. Duhun dare a daidai wannan lokaci ya riga ya fara. Fitarsa ke da wuya domin neman abin da za su ci na dare. Sai matar nan tasa Shamshamu ta zo ta sa hannunta a cikin wannan battar ƙarfen, inda ta zura hannunta. Kasancewar akwai duhu bata ganni ba. Wata 'yar ƙaramar kwalba ta ɗauka ta tsimi, inda ta ɗaga bakinta ta shanye tsimin gaba ɗayansa. Ashe bata ƙarasa shanye wannan tsimi ba, sai ta wullo kwalbar cikin wannan battar ƙarfe. Ina jin ta tana ta masifa kan cewa mai gidan nata ya buɗe wannan batta bai rufe ba. Fallatsar wannan tsimi ke da wuya sai nan take na ga siffofina sun fara canjawa. Hakan da na gani ya sa ni sauri na kaɗo daga cikin wannan battar ƙarfe, domin kuwa ba ni da zaɓi sai dai na fito. Amma duk da haka ina kwalliya bata cimma kuɗin sabulu ba. Ina fitowa dai na ga abin ya ci gaba ba tare da ya fasa ba. A daidai wannan lokaci shi kuma mai gidan nata ya dawo daga farautar naman abin da za su ci na dare. Fitowa ta ke da wuya suka gani a waje a cikin wannan kogon dutse. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki ta yadda aka yi na shigo wannan kogon dutse. Ko da na fito duk wata kalma mai sunan tsoro sai ta fita daga cikin zuciyata.
Mai da hankali na yi kawai ina ta kallon siffofin jikina yadda suke canjawa. Duk iya abin da zan yi na hana afkuwar hakan na yi, amma abin ya ci tira. Aikin gama ya riga ya gama. Cikin wannan yanayi da nake ciki ne sai su waɗannan dodanni suka hau gardama da junansu, a inda gardama ta kaure a tsakaninsu. Shi mai gidan yana maganar cewa a yanka ni a cinye ni, ita kuma matarsa tana cewa a'a, a bar ni kawai tunda dama sun riga sun yi rashin ɗansu. Lawama ne ya dubi matar tasa tare da nuna mata damuwarsa akan cewa tabbas shi yana buƙatar a yanka ni a cinye ni. Hakan ne ya sanya matar tasa mai suna Shamshamu ta ci gaba da roƙonsa. Ci gaba ta yi da yi masa bayani cikin ruwan sanyi. Kaga dama tun da ɗanmu, tun da sarkin Ifritan aljanu ya kashe shi a daidai lokacin da suka zo ɗaukan wannan takobi. To tun a lokacin kaga nake ta kewar yaro, amma tun da shi wannan ga abin da ya faru, ya kamata a ce a bar shi mu riƙe shi a matsayin ɗanmu. Haka dai ta yi ta famar shawo kansa har daga bisani ya yarda aka ƙyale ni. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da suka taimaka mana da comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.